ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wannan masallaci na Uthman ibn Affan, a wannan yini na Juma'a. Yau muna 4 ga Al-Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 8 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin tafsirin suratul Baqara, a wannan shine majalisinmu na 248, inda muna nan a tafsirin ayar fadar Allah subhanahu wata'ala, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Kafin mu shiga karatu, muna ƙarawa junanmu ta'aziyya ta babban rashi da muka yi satin da ya gabata, ranar Juma'a da ta wuce, na ɗaya daga cikin manyan malamanmu waɗanda kuma suke da minna akan kowane ɗaya daga cikin malamai a yau da suke karantar da al'umma a wannan gari ko a wannan ƙasa tamu, shine babban malami limamin Quba, a Sheikh Muhammad ibn Abdullah Zarban al-Ghamidi. Wannan suna ba bako ba ne a wajen ku, san duk wani wanda yake da alaka da addini, yake da alaka da sunna, yake da alaka da karatu, shekara da shekaru yana jin wannan suna. Ya hidimta wa ilimi, ya hidimta wa addini a wannan ƙasa, ya hidimta wa sunna a wannan ƙasa. 'Yan Najeriya, ba 'yan Najeriya kaɗai ba, 'yan Afirka zan ce gaba ɗaya, sun yi babban rashi na wannan malami wanda rayuwarsa take abin buga misali ga mutumin da gaba ɗaya faɗi tashinsa a kan sha'anin addini ne da ilimi da yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na tabbata dukkan wani ɗalibi wanda ya yi karatu a jami'ar Islamiyya da wanda yake karatu a yau, wannan rashi zai ratsa wani zuciyarsa, saboda ya san babban amfanin wannan mutum. Kusan shi ne za mu ce ya ƙara samar da wani fatahi sabo a ƙasar nan. Za ka iya kiran shi Fatihu Najeriya. Bayan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ba mu san wani wanda ya ɗauki gabarin yi wa sunna gata ta ɓangaren ilimi kamar sa ba. Ta fuskar ilimi ba wato kwatankwacin abin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi wajen karantarwa, shi kuma wajen samar da masu karantarwa. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ƙare rayuwarsa wajen karantar da al'umma, wajen nuna musu sunna da kuma gargaɗinsu akan bid'a da shirka. To shi kuma Sheikh Zarban ya ƙare rayuwarsa wajen samar da waɗanda za su karantar da sunna. Ko ina ƙasar nan ya yi ƙoƙari ya samar da matasa wanda ya kai suka yi karatu, kuma ya ta bibiyar su lokacin da suke karatu har bayan sun dawo gida. Bai koyar da mu a aji ba, amma ya fi da yawa daga cikin malaman da suka koyar da mu a aji. Saboda yawanci waɗanda za su zo su koyar da kai, wani banda wannan ajin ba za ka ƙara ganin shi ba, in ya fita sai kuma wani sati ya dawo. Wani sai ya gama ma karantar da kai baka gama sanin cikakken sunansa ba, dan bai ma baka fuska ba.
Amma shi wannan kusan koyaushe yana tare da mu, kuma mutum ne mai kwaɗayin ƙwarai ya ga cewa ɗalibin ilimi ya mai da hankalinsa akan karatu, ya guje wa dukkan wani abin da zai shagaltar da shi. Kullum ƙoƙarinsa ya ga cewa masu karantarwa, masu wa'azi, masu ilmantarwa, du'a sun samu haɗin kai a junansu. Dukkan wasu abubuwan da za su kawo rarrabuwar kai, za su kawo hatsaniya da cece kuce da soke-soken juna, Sheikh Muhammad Abdullah Zarban yana ta ƙoƙarin ya ga ɗalibai ba su faɗa cikinsa ba. Kuna dai jin sautinsa duk shekara, sai ya bugo waya ya yi wa al'ummar musulmi na ƙasar nan fatan alheri, ya yi musu tunatarwa da faɗakarwa da jan hankali akan abin da ya shafi addini. Duk da cewa yana Madina yana fama da rashin lafiya, amma wannan bai hana shi ya bugo waya duk shekara don ya aji sautinsa ya kuma isar da saƙonsa. Saboda haka mutum ne wanda samun irinsa baya waya. Yanzu haka akwai manyan malamai masu da'awa a can ƙasar Saudiya da suke ta ƙoƙarin suna ta bina ta hanyar WhatsApp cewa da Allah mu rubuta wani abu akan wannan malami don ya zama abun koyi ga malamai masu karantarwa a jami'o'i. Da ko da safen nan sai da na maida ma wani risala ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa masu kuma wa'azi, ya turo min ya ce don Allah in ɗan yi bayani akan Sheikh Zarban da abin da ya yi, saboda yana son ya tuttura wa 'yan uwansa Larabawa su san cewa ga yadda ya kamata malamansu a jami'o'i su kasance. Na yi masa jawabi na minti 3 zuwa 4 na tura masa, ya yi ta godiya, ya sake biyo ni ta WhatsApp ya ce don Allah in akwai wani abu rubuce, don Allah a rubuta a abin nan. Wani shi ma ya rubuto cewa waƙen nan da na rubuta na risa'i a bashi zai buga a jarida, jiya na tura masa. Wani shi ma ya ƙara abin nan, shi ma ya ƙara nema na, wani ne shi kuma daban, Dr. Idil Juhani, ya ce don Allah in ina da wasu bayanai a kan Sheikh Zarban yana son a bashi. Haka dai daga can ƙasar, wato wanda zai nuna maka cewa wato su kansu ba su fahimce shi ba sai yanzu. Shi yasa yadda mu nan muka ji abin, mu yadda muka ji rasuwar su ba su ji ta haka ba. Sauraka ta'aziyya suke ta turo mu, wallahi ta'aziyya daga can ƙasar Saudiya, kuma malamai. To saboda haka wannan yan bawan Allah yayi sa'a, duka alamu suna nuna ya samu kabuli a gurin Allah. Domin alamar kabuli a wajen Allah shine ya sa maka, ya sa soyayyarka a cikin bayansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To yadda Allah ya sa masa soyayya, sa soyayyarsa a cikin al'umma, ake ta faɗar alherinsa, alama ce ta kabuli a gurin Allah subhanahu wataala. Muna masa addu'ar Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa ya kuma sanya aljanna ce mako masa. Ayyukan da yayi manya-manya Allah ya sa masa su a mizaninsa, kurakurai da laifuffuka Allah ya yafe masa. Allah subhanahu wataala ya sa masa 'yan baya waɗanda za su ɗora akan abin da yayi. Mun samu rashe-rashe na 'yan uwa waɗanda ake tare da su da waɗanda kuma aka yi musu rasuwa, wanda suke tare da mu a wannan majalisi. Akwai shugaban Izala na Gwale, Alhaji Muhammadu Ibrahim, inda Allah ya masa rasuwa ran Talata. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci sha'anin yaɗa sunna a ƙasar nan, musamman ma a nan jihar, wanda duk suke mazauna Gwale sun san shi, har ma ya shahara ɗan Izala. Tun muna yara su ne suke shirya wa'azin unguwa-unguwa. Saboda mun san wannan rayuwa ta yi kyau ƙwarai da gaske. An shuka alkhairi kuma muna fatan za a ga alkhairi. Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah sa ya huta, Allah ya alkinta masa bayansa.
Akwai wani malami shi ma mai da'awa sosai, mai ƙoƙari, mai bibiyar karatuttukan da muke a nan kamar tare da shi ake. Yana son ya ji karatu kuma sannan mai karantarwa ne a can jamhuriyar Nijar, a Tasawa, cikin jihar da Magaran ne ko? Da Magaran, jihar Zandar. Malam Ibrahim Jibril, shi ma jiya Alhamis Allah ya masa rasuwa. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi ayyukansa, Allah ya kula masa da bayansa. Akwai mahaifiyar su Alhaji Munzali Isa, ko? Munzali Isa wani abu, wanda shi ma makonni da suka gabata Allah ya mata rasuwa. Akwai ɗan gidan Malam Abubakar Uba, wanda yana ɗaya daga cikin shine PRO na Alhawariyun. Shi ma mako biyu da suka wuce ɗansa Allah ya masa rasuwa. Dukansu muna musu addu'a, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu, aljanna ce makomarsu. Allah ya bawa ƴan uwa da abokan arziki da iyaye haƙuri da juriya. Akwai ƴan uwa da muke tare da su suma a nan da aka yi garkuwa da ƴaƴan yayarsa. Muna tare da shi koyaushe wajen karatuttuka. An yi garkuwa da ƴaƴan yayarsu a Funtuwa, har gida aka je aka kwashe su, kuma zuwa yanzu suna hannun 'yan garkuwa. Saboda haka sai mu ta dai addu'a Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su, ya kuɓutar da dukkan waɗanda suke hannunsu, dukkan wasu mutanen da suke hannun waɗannan miyagun mutane, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya dawo da su zuwa ga 'yan uwansu da danginsu cikin aminci da ƙoshin lafiya. Kuma wannan al'amari Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙinsa. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana ba don halinmu ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi daga kaburburansu ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai kamar tashin wanda shaydan yake buge shi saboda hauka. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba. Wannan ya faru da su ne saboda sun ce ciniki innamal bay'u mithlu ar-riba, ciniki kamar riba yake kawai. Wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah kuwa ya halatta ciniki, wa harrama ar-riba, ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatu min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, sai ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya gabata ya zama nashi. Wa man aada, wanda kuma ya kuma komawa ga abin da aka hana shi, fa amruhu ila Allah, al'amarin sa na ga Allah. Wa man aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wanda kuma ya koma to waɗannan su ne ƴan wuta masu dawwama a cikin ta har abada. A wancan karatu da ya gabata mun yi magana akan riba da abubuwan da riba take shiga ciki da nau'ukan riba da wasu cinikayya da suke na riba ne. To mun yi maganar ƴan kayi na yi. To wannan ƴan kayi na yi abin ya dame su. Saboda haka to da yawa ƴan kasuwa ɗin wani yana da shagon amma dai yana kayi nayin kuma bayan shagon Banda na da shago kuma wani abin ya zo sai ya yi kayan nayi a ciki. To abinda muka faɗa ko a wancan karan, idan mai kaya da yardarsa ka karɓi kaya ya baka, ka je ka ɗora abin da za ka samu riba a kai, wannan babu komai, wannan dillanci ne. Inda har akwai yarda, yardar nan tana iya wa ya fito ya furta maka, tana iya wa kuma al'ada ta gudana a haka, cewa da ka zo gurinsa ya san ka daman, kakan zo ka karɓi kayansa, ka je ka ɗora wani abu, ka kawo masa kuɗinsa, shi kenan ya maka, Allah ya bada sa'a. To idan akwai wannan yardar babu komai. Daman abin da ake nufi, ka zo ba tare da yardar mai abun ba, ka karɓi kayansa, ka je ka sayar, ka cire kuɗinsa, ka bashi, ka ɗau ribar, wannan baya halatta. Amma idan da yardarsa da amincewarsa, sawa'un furta maka yi ko a al'ada ta gudana a haka, domin akwai abin da malamai suke cewa al-ma'rufu urfan kal mashrut shartan, don abin da aka san shi a al'adanci yana gudana, to kamar an yi sharadi ne, ba sai an fito an furta sharadin ba. Saboda in har al'adar ka da shi ta gudana a haka, kun saba yin haka, watakila ma in ya kai baka ya ce maka to je ka, Allah ya bada sa'a, kaga ya san talle baka kuma ya san zaka je ka abin nan. Amma kawai ka zo ka ɗauka kayan mutum ba tare da yardar shi ba, ba tare da sanin sa ba, to wannan shine muka yi magana a kansa. Saboda haka ƴan kayan nayi sai su fahimci ba wai duka kayan nayi aka haramta ba. Kayan nayin da shari'a ba ta yarda da shi ba shine wanda zaka zo ka ɗauka kayan mutum ba tare da izinin sa ba, tare da yardar sa ba, ka je ka ce za sayar kuma ka ci riba akai ba tare da ka saya ba. A wannan aya muna kan gabar fadar Allah subhanahu wataala, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, sai ya daina, wato ya daina cin riba, falahu ma salafa, to abinda ya riga ya gabata, wato ya riga ya gabata na abinda suka yi na harkar riba, to ya zama nashi. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma yana ga Allah. A nan Ubangiji subhanahu wataala yana tafri'i akan wancan wa'idi, wato ya faɗi narko na waɗanda suke cin riba, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Bayan yayi wannan, to sai ya faɗi to ga yadda kuma waɗanda suka ji wa'azi, in suka ji wa'azi suka tuba, su kuma ga hukuncin su. Ce faman ja'ahu mau'izatun, al-maji'u anan ana nufin al-ilm, al-ilm wal balagh, wato ilimi ya zo masa, wanda ilimi ya zo masa ya ji cewa Allah subhanahu wataala ya haramta riba, kuma ga irin narkon da ya tanadar wa wanda yake cin riba. To idan da bai sani ba, to wannan uzuri ne gare shi. Da bai sani ba sai ya yi ta'amuli da riba, ko bai san abu kaza riba bace, yana tayi yana tayi, bai san riba bace, sai daga baya aka sanar da shi, to wannan uzuri ne da shi, yana da uzuri na abin da ya riga ya a baya. Allah ba zai kama shi ba, ba zai wato yi masa wannan uqubar da ya ambata ba cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu min ash-shaytanu min al-mas. Shi ba zai samu wannan, ba za a yi masa wannan uqubar ba, saboda wa'azi ko kuma ilimin sanin haramcin abin bai zo gare shi ba, ma'ana yana da uzuri. Wa'azin da Allah yake nufi shine wannan wanda muka karanta a cikin wannan aya, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan shine wa'azin da Allah yake magana, da kuma abin da ya zo a cikin suratul Ali Imran, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙa cin riba ninkin ba ninkin, wattaqullaha, kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamun, domin ayi muku rahama. To wannan wa'azi ne wanda Allah subhanahu wataala yayi ga waɗanda suke cin riba, cewa su kiyaye riba, domin ga irin narkon da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa masu cin riba. Sai ya ce wanda duk wa'azi wato ya samu ilimin haramta riba, ya gane cewa riba haramun ce, fantaha, sai ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya karɓa na dukiyar riba, abin da ya riga ya ci na dukiyar riba, to wannan ba shi da laifi a kansa, wannan ya zama nashi, Allah subhanahu wataala ya yafe masa wannan. Ana nufin ma salafa qabduhu, abin da ya riga ya karɓa, abin da ya riga ya ci, ba abin da suka riga suka kulla ba na akadi na riba. Domin tana yiwa ya kulla akadi na riba, amma ba a kai ga bashi kuɗin riba ba, sai wa'azi ya zo masa. To wannan ba zai ce bari dai an karɓa ba, a'a, Wanda ya riga ya karɓa, in ka riga ya karɓa sai daga baya da ya ji wa'azi, to wannan abin da ya riga ya karɓa a baya ya zama nashi. Saboda haka a nan ana nufin karɓa ba akadi ba, ba ƙulla yarjejeniyar ba. In aka ƙulla yarjejeniyar kafin azartar sai wa'azi ya zo wa mutum, to bai cewa zai ci gaba da wannan yarjejeniya sai ya karɓi kuɗinsa. A'a, wannan in ya karɓa haramun ya ci, amma abin da ya riga ya wuce wannan ya zama nashi. In ya ƙulla yarjejeniya bai karɓa ba sai ya ji haramci, to abin da zai zo a gaba shine hukuncinsa, inda Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Allah ya ce wa in tubtum, in kuka tuba, falakum ru'usu amwalikum, to uwar kuɗi ne, uwar kuɗi ce taku. Kaga a nan ba a riga an karɓa ba, to sai ka karɓi uwar kuɗi kawai. La tadhlimuna, kada ku yi zalunci, wala tuzlamun, kuma ba za a zalunce ku ba. Kada ku zama azzalimai, kada kuma a zalunce ku. Allah ya ce wa amruhu ila Allah, al'amarin sa na ga Allah. Anan malaman tafsiri sun kaddara fassarori daban-daban, ko dai fassara ta abin nan wannan damiri fa amruhu al'amarin sa shiwa, ko dai ya koma ga shi man ja'ahu mau'izatun, ana cewa wanda wa'azi ya zo masa ya daina, to al'amarinsa shi wannan da wa'azi ya zo masa ilallah, yana ga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai jibinci al'amarin sakamakonsa saboda ya daina. Ko kuma ya koma damirin ya koma zuwa ga ma salafa, abin da ya riga ya gabata. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ay amru ma salafa ila Allah. Abinda ya riga ya gabata na kuɗin da ya karɓa ya ci na riba, to wanda yana ga Allah subhanahu wataala shine zai jibinci yafi masa. Allah ya ce, amma tafsirin faman ja'ahu damir ya koma zuwa ga man ja'ahu shi yafi dacewa, shi yafi zama zahiri, domin shi ake magana akan sa, ana maganan waɗanda suke cin riba din. Aka ce wanda ya samu wa'azi, wa'azi ya zo masa ya daina, falahu ma salafa, to abin da ya riga ya karɓa a baya ya zama nashi. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma na ga Allah subhanahu wataala, ma'ana amru jazaihi ala al-intiha, sakamakon ya daina din, al'amarin ya daina din, wanda yana gurin Allah subhanahu wataala shi zai biya shi. Wa man aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wanda kuma ya koma ga abin da aka hana shi, to waɗannan su ne ma'abota wuta, kuma su ne masu dawwama a cikin ta har abada. Hum fiha khalidun, su ne masu dawwama a cikin ta. Anan wa man aada fa ulaika ashabun nar, Allah subhanahu wataala ya hukunta ma wanda zai koma ga laifin da aka hana cewa zai shiga wuta kuma zai dawwama. To ko dai ya zanto wa man ada, wanda ya koma zuwa ga abin da suke faɗa ɗin can na cewa innamal bai'u mithlur riba, cewa kasuwanci ma kamar riba ne. Kaga wannan magana ƙaryata Allah ne subhanahu wataala, wanda ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To duk wanda zai koma ya ci gaba da faɗar waccan maganar, to kaga ya kafirta. Wanda ya kafirta kuma in ya shiga wuta har abada ba zai fita ba. Kaga kenan ayar tana hukunta wato dawwama ga wuta ga wanda ya koma zuwa ga kafirci. Kafirci ne mutum ya ƙaryata Allah. Allah kuma ya rarrabe tsakanin ciniki da riba. Ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To in mutum ya ci gaba da cewa ai riba ma kasuwanci ne, harkar riba ma kasuwanci ne, to wannan kaga ya ƙaryata Allah subhanahu wataala. To wannan su ne Allah ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sai ya zanto hukunci ne aka yi ma waɗanda suka kafirta, suka kafirta da maganar da suka yi ta cewa inna mal bai'u mithlur riba. Ko kuma wato yana nufin ko kuma ya koma ga wanda suka halatta riba, ga wanda suka halatta riba, ko da ba su faɗi waccan magana ba, ko da ba su ce inna mal bai'u mithlur riba ba, amma kuma a wajen su riba halalci. A wancan to kaga wannan ma sun haramta abin da sun halatta abin da Allah subhanahu wataala karara da nassin alqur'ani ya haramta. Kuma a daidai wancan lokacin da ayoyin suke sauka, dole za a samu munafukai waɗanda wannan haramta ribar ba zai musu daɗi ba. Sun saba ci da riba kuma ba imani suka yi na gaskiya daga zuciya ba. Saboda haka idan alqur'ani ya sauka ya hana wannan, za su riƙa jin cewa an hana musu wani abu ne na cin abincinsu. To kaga waɗannan suna iya yiwa su koma su ci gaba da abin da suke yi. To kaga waɗannan ba musulmi ba ne, ana iya cewa fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah subhanahu wataala ya san cewa rashin barin cin ribar da suka yi Ya samo asali ne da ƙaryatawa da take cikin zuciyarsu da munaficin da yake cikin zuciyarsu. Ƙaryatawa wannan take cikin zuciyarsu da munaficin su kafirci ne. Saboda haka Allah ya musu hukunci da cewa 'yan wuta ne kuma za su dawwama a cikin wuta. To kaga a bisa ga wannan fassarar, al-khulud fi an-nar yana nufin dawwama a cikin wuta. Idan kuma ka mayar da ka fassara wa man ada, wanda ya koma ya ci gaba da mu'amala da riba bayan an haramta kuma ya ji haramun ne, sannan ya koma ya ci gaba da mu'amala ta riba, duk da inda za a tambaye zai ce haramun ne, amma dai ni ba zan iya dainawa ba, ko hanyar cin abinci na kenan, amma dai na yadda haramun nake ci. To kaga wannan ba daidai yake da na farko ba. Na farko shi ya ƙaryata hukuncin ne, ya ƙaryata Allah, ya halatta abin da Allah ya haramta shi, kaga hukuncinsa kafirci ne. Amma wanda ya yarda haramun haramun ce, amma dai san zuciyarsa ya hana shi bari, ko shedan ya hana shi bari, to kaga wannan ba za ka kira shi kafiri ba, yana nan a musulminsa. To idan muka ce ayar tana magana a kansu, wa man ada fa ulaika, wa man ada, wanda ya koma ya ci gaba da mu'amala da riba bayan ya san haramun ce, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ƴan wuta masu zama masu dawwama a cikin ta. Dole ma'anar khuludi a nan ta canza, ta zanto ba ana nufin dawwama har abada ba, ana nufin tsolul muks, ana nufin za su daɗe a cikin wuta, za su shiga wuta, za su daɗe. Saboda a larabce al-khulud yana zuwa da ma'anar daɗewa. Akan yi amfani da al-khulud ana nufin a daɗe ana abu, kamar yadda larabawa sukan yi wa ɗayansu kamar mai sarauta a ce khalladallahu mulka fulan, khalladallahu mulka fulan. Kaga a nan ba ana nufin har abada ba, har Allah ya nade ƙasa yana mulki, ana nufin ya ɗau lokaci, ya jima ya jima ya jima har a fara gajiya da shi. To kaga wannan dadewa ake nufi da khulud a nan. Shi yasa sukan kirawo, sukan sa wa ƴaƴansu Khalid. Akan ce Khalid, akwai masu suna Khalid nan ma na san akwai su ko? Ko mu ce Haladu. To ai kaga Khalid yana nufin dawwamamme, amma Laraba ai ba dawwama suke nufi ba. Sun san ba wanda aka taba sawa Khalid ya dawwama, a gaban su nawa Khalid ya mutu, amma dai suna yin wato fata ne yayi tsawon rai, an gane? Saboda haka sai su ba sa masa suna Khalid, fatan su yayi tsawon rai ya daɗe a duniya. So haka kaga kalmar Khalid ko kalmar Khulud a nan ba tana nufin zama har abada ba. To da wannan aka fassara fadar Allah, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'azaban 'azima. Kaga ba wanda ya ci kisan mu'mini kafirci ne. Kafirci kuma shine me shi yake dawwama a wuta, amma mu'mini ko ya shiga wuta akwai ranar da Allah zai fitar da shi da imaninsa. To wanda ya kashe mu'mini Allah ya ce fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama ce, khalidan fiha. To kaga zaka ce zai dawwama, ma'ana ba ranar fita. Ya aikata kabira daga cikin kaba'ir, kabira daga cikin kaba'ir ba ta dawwama da mutum a cikin wuta. To khalidan a nan kaga zaka fassara shi da wannan fassara ta biyu, cewa zai shiga wuta kuma zai daɗe a cikin wuta ɗin nan. To wannan aya da ire-iren su suna daga cikin ayoyin da khawarij masu kafirta mai aikata kabira suka yi riko da su, suka yi hujja da su wajen kafirta mai aikata kabira da cewa in ya shiga wuta har abada ba zai fita ba. Irin wannan ayar da muka karanta ta man yaqtul mu'mina, da irin wannan da man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidan fiha, ko fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Suka ɗauki cewa ai gashi Allah ya ce wanda ya saba Allah da manzansa yana da wutar jahannama da zai dawwama a ciki. Suka ce to kaga da bai kafirta ba ba za a ce zai dawwama ba. To kaga a bisa tafsirin farko suka ɗauka na cewa dawwama ana nufin har abada ba za a fita ba, wa ma hum bi kharijin minan nar. Amma bisa tafsiri na biyu wanda muka ce larabawa suna amfani da kalmar khulud suna nufin dadewa, kaga ayar da take cikin suratul nisa'i wacce take magana akan wanda ya kisa ya kashe mumini da gangan, kaga ba a yi taqidin ta da abadan ba, ba a ce har abada ba. Fa inna fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, ba a ce abada ba.
Saboda haka kaga a nan zai shiga wutar jahannama, zai daɗe a cikinta, zai daɗe a cikinta. Saboda haka wannan hujja da suka yi ba hujja bace, sun dai ɗauke ta a matsayin hujja domin shigar da wato kafirta wanda yake aikata kabira da kuma tabbatar masa da shiga wuta har abada. Amma sun manta sauran nusus waɗanda suka zo waɗanda suke nuna cewa Allah subhanahu wataala zai fitar da dukkan wani mumini wanda yake da imani ko da gwargwadon ƙwayar komayya ce a zuciyarsa, za a fitar da shi daga cikin wuta, imma da shafa'ar abin nan annabawa, shafa'ar salihai, da shi shafa'ar rabbil izza, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya fitar da su saboda zaman su a ciki ya ƙare. To sai su yi watsi da dukkan waɗannan nassuka, sai su ɗauki waɗannan nassoshi waɗanda suna ɗaukan ma'ana guda biyu, sai su ɗauki ma'anar da tafi kowace tsauri sai su fassara nassin da ita. To kaga wannan shine sakamakon wanda zai riƙa fassara alqur'ani amma ya kauda kai daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, kauda kai daga bayanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ne zaka fassara alqur'ani dole ne sai ka hararo sauran ayoyi, kuma sai ka hararo hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin shi aka saukarwa da alqur'ani, kuma shi aka bawa izinin yayi bayanin abin da ake cikin yake cikin litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Allah ce yayi bayanin abin da aka saukar masa. Saboda haka shine zai yi bayani cikin bayanansa, kuma ya nuna cewa sahibul kabira mai laifi manya masu manya-manyan laifuffuka cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko sun shiga wuta za a fitar da wanda fi qalbihi adna mithqali habatin min khardalin min al-iman. Annasoshi sun zo da yawa wanda suke nuna haka. To wannan aya tana nuna cewa wanda ya ci abin nan, wanda ya ci riba kafin saukar da ayar da ta haramta, wato ta haramta riba, wannan ayar da aka haramta riba kafin saukar da ita, to falahu ma salafa, abin da ya riga ya karɓa ko ya tara ko ya ci to nashi ne, matuƙar dai ya daina. To malamai sun karkasa tuban masu cin riba. Hala ta farko, wato kaso na farko, su ne waɗanda suka zanto suna mu'amala da riba, sun karɓi kuɗin riba, sun ci kuɗin riba tun kafin ayat ta sauka. Kun san mu'amala ce kamar da muka yi bayani a baya, Larabawa suna yin ta a jahiliya, daga cikin su ma akwai waɗanda suka mai da abin sana'a, kamar Al-Abbas ibn Abdul Muttalib yana daga cikin waɗanda suka mai da abin sana'a. Za su baka bashi, in ya so idan lokacin biyaye baka biya ba, sai a ƙara maka lokaci, amma za a ƙara maka kuɗi. Kun san ribar jahiliya ɗin ma ta fita ta yanzu sauƙi, ta yanzu da an baka bashi kuɗin ƙarin zai hau. Su can suke yi ko dai imma an taqdi wa imma an turbi, sai an zo biya ne. In ka kasa biya sai a ce to za a ɗaga maka kafa, amma za ka ba da wani abu. Kaga wato masu cin ribar jahiliya sun fi sauƙi, sun fi tausayi akan masu cin ribar yanzu. Su yanzu ana kana karɓa to kuɗin ruwan ya hau kanka, tun farko ma za a gaya maka kaza za a baka, amma in ka tashi biya kaza za ka biya. Saboda ka ribar jahiliyar yanzu ta fi ta jahiliyar baya muni. To saboda haka wasu sana'ar suke nan ba a saukar da ayar da ta haramta ba, saboda suka ci gaba da yi. To ayar da ta sauka ta haramta wannan, to duk abin da suka riga suka karɓa suka ci a baya, ko suka karɓa ya zama dukiyarsu, wataƙila suka sayi filaye, wataƙila suka sayi dabbobi da kuɗin, to ba a cewa sai sun dawo da shi. Falahu ma salafa, wannan abu da ya riga ya karɓa ya zama dukiyarsa, to shikenan ya je ya ci gaba da amfani da shi. Ba mu samu wani nassi ko da guda ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wanda yake nuna cewa Annabi ya umarce su cewa su dawo da duk abin da yake a hannunsu wanda suka karɓa a baya. Babu wani nassi da ya nuna haka. Kuma da a ce akwai wani, da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu irin wannan, to wani abu ne da ba zai yi a ɓoye shi ba. Saboda haza mimma ta'ubu bihi albalwa, abu ne ya riga ya fantsama ya yaɗu ana mu'amala da shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu da ire-irensa masu irin wannan sana'a sun dawo da kuɗaɗen, to da babu shakka wani abu ne da ba zai yi a yi shiru ba ambace shi ba. Saboda haka a nan adamu naqli dalilun ala al-adam, rashin ruwaito mana wani abu irin wannan yana nuna cewa ba yi faru ba. Saboda haka babu wani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bibiye shi cikin su ya ce sai ya dawo da dukiyarsa wacce ya tara ta hanyar riba. Wanda ita ce halar farko. Hala ta biyu, Bayan ayat ta sauka, wannan ayat da muke karantawa da ta sauka, ba lalle ne kowa ya san da ita ba. Tana yiwa wani ya mu'amala ta hanyar riba bai san riba yake yi ba. A yanzu haka da yawa musulmi suna yin wasu abubuwa na riba ba san riba ba ne. Ba san riba ba ne. Daga baya su ji wa'azi, su ji cewa an haramta wannan riba. To shin su ma abin da suka karɓa, tunda dai ayar ta riga ta sauka dama shekara 1400 da wani abu, ayar ta riga ta sauka, amma shi bai taba jin cewa mu'amalar da yake yi ba akwai riba a ciki. Sai daga baya karatu yayi karatu, sai ya ji ana magana cewa abu kaza abu kaza riba ne, ba kyau, haramun ne. To shin in ya zanto wannan ce sana'arsa, ya tara kuɗaɗensa akan haka, shin in ya tashi tuba shi ma za a yi masa mu'amalar da aka yi wasu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib waɗanda aka bar musu dukiyoyinsu kafin a saukar da ayar? Shi fa yanzu an saukar da ayar amma bai sani ba. Shi ma za a yi masa mu'amalar da aka yi musu, a ce shi ma ya ci gaba da riƙe kuɗaɗensa, ko ku a'a za a ce a'a sai ka kawo an tace an tace an tace, a bar maka uwar kuɗinka, sauran kuma a sanya za a yi da su. To shi ma hukuncinsa irin na farko ne. Shi ma hukunci irin, saboda lokacin da yake kulla cinikinsa ko yake harƙallarsa, a zatansa halal yake yi, bisa itikadinsa halal yake yi, bai ɗauki cewa abin da yake yi ba haramun ne. To saboda haka ba za a yi masa hukunci da wani hukunci ba sai bayan ya san hukuncin. A ƙa'idar ta shari'a, ko da akwai dokar, saɓanin dokoki na zamani da ƙasashe suke yi, inda aka riga aka yi doka ko baka san da ita ba, in ka karya doka za a kama ka. Kana zuwa ce ai an hana, ce wallahi ban sani ba, to kai ne baka sani ba. To ita shari'a ba haka take ba. Ita shari'a in ta yi doka akwai buƙatar sai ka san ta sannan a kama ka da laifin. Saboda in baka san da ita ba sai kai shirmanka, to shari'a tana kau da kai. Shi yasa za ku ga mutumin da yayi wani abu bai san yana karya azumi ba misali, ba a cewa sai ya sake azuminsa, duk da cewa abin nan sananne ne yana karya azumi, yana na littafi yana karantawa. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadar sa, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum khayt al-abyad hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt al-abyad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Lokacin da wannan aya ta sauko, su daga cikin sahabbai suka fahimce ta a baibai. Da yawa daga cikin sahabbai sai suka fahimce ta a baibai. Ana nufin cewa a tunaninsu ka ɗauko wani zaranka wato da baki da fari ka riƙa ɗagawa cikin duhu, wanda ka gaba in ka gaba ka iya bambance bakin da farin, ka ci gaba da ciye-ciyenka. Sai lokacin da haske yayi sha kake iya gane ga bakin ga farin, to sai ka daina ci. Haka suka zaci, ya ce hatta ya tabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. To sai daga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haka ake nufi ba, innama huwa bayadul fajr min sawadil layl. Ana nufin hasken alfijir, hasken fitowar alfijir daga duhun dare shi ake nufi. To amma duka waɗannan da suka yi abubuwan baya azuminsa a baya, Annabi ta ce nawa kuka sha, nawa kuka sha, to ku biya ba. Annabi bai gaya musu haka ba, saboda a lokacin da suka yi suna zaton daidai suka yi, ba a ce su biya ba. Almusi'u salati, mutumin da ya zo ya ta sallah, Annabi yana cewa irji fa salli fa innaka lam tusalli, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kaga ai kafin nan ya daɗe yana sallarsa a haka, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sallar yake cewa ka saki, saboda ita ana cikin ta, lokacin ta bai wuce ba. Amma bayan ya nuna wa Annabi shi fa wannan sallar ita ce kure a daka a gunsa, wallahi la uhsinu ghayraha fa'allimni ya rasulullahi, banda wannan bazan iya maka wata ba, a koyar da ni. Annabi ya koya masa tun daga kabbara har ma zuwa sallama. Amma ba mu ji ya ce to yanzu shekara nawa kai kana wannan sallar ba. Sai a yi lissafi, sai a ce to kai ta salloli kowace kai ta biyu sai ka wannan shekarun. Ba a masa haka ba. Saboda sharɗu taklif akwai al'ilm, yana da cikin shuruɗu taklif bayan hankali, bayan balaga akwai al'ilm. Ya zama na kana da ilimin abin cewa ana buƙatar ka da shi, ko ka aikata ko ka bari. Dan tsayin da wanda yayi wani abu bai sani ba, to ba abin sa da cewa sai ya sake abin. Don haka waɗanda suka karɓi dukiya ta riba bayan an saukar da abin nan amma ba su da ilimin abin, to su ma halar su irin waccan ne, saboda babu, saboda raf'ut taklif anhum, saboda babu ilimi, ba su da wani ilimi da suka sani. Don.
Haka su ma sun shiga faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Don haka kaga an hada abin ne da man ja'ahu mau'izatun min rabbih. Abinda ake nufi da maji'ul mau'iza shine al-ilm wal balagh, kamar yadda muka faɗa, mutum ya zama ya samu ilimin abin, saƙon ya zo masa. Hala ta uku, wanda ya karɓi riba, ya ci riba kuma ya san haramun ce, ya san haramun ne amma kuma ya ci gaba da karɓa, ya ci gaba da cin riba, sai kuma ya zo ya tuba ya daina. Kaga a baya can ya yi ta ƙulla mu'amalolin da ya san haramun ne, ba wai yana ƙullawa akan abin da bai san hukuncinsa ba, ya sani haramun yake yi, yake ci gaba da yi. Ya sa yanayinsa ya saba da na farko, ya saba da na biyu. Na farko su ba a saukar da hukunci ba, na biyu an saukar da hukuncin amma ba san shi ba. Amma shi wannan an saukar da hukunci kuma ya sani, kuma ya ci gaba da mu'amalarsa ta riba, sai kuma daga baya ya ce zai zo ya tuba. Kaga yayi kama da mutumin da yake fashi ko yake sata ko yake kwaci. Yana fashi ya san fashi haramun ne, yana ƙwace ya san ƙwace haramun ne, yana sata ya san sata haramun ce, sai ya zo zai tuba. To yaya wannan dukiyar da ya samu ta hanyar riba zai ci gaba da mu'amala da kayarsa, ko a'a ita wannan dole ya mayar da ita ko ya bayar da ita a yi aikin alheri? To a nan malamai sun kasu daga cikin fuqaha, akwai wanda suke rabawa tsakanin, suke rarrabewa tsakanin wanda ya sarrafa da wanda bai sarrafa ba. Sun ce wanda ya sarrafa ta, wato ya sayi abinci ko ya ci ko ya sa ya kaya ya kashe, to wannan sun ce shikenan falahu ma salafa. Sauran kuma da yake yan canjin sai a karɓe. Amma wanda ya riga ya ci to shikenan ya ci bilis. Akwai kuma wanda yake cewa har wanda ya ci din sai ya dawo da shi, da wanda ya cinye da wanda bai cinye ba duka gaba ɗaya. Dan sun ce ai misalin sa kamar misalin wanda ya ƙwace ne, mutumin da ya ƙwace kayan mutum ko ya kashe abin ko ya sarrafa abin sai ya dawo da shi. In zai tuba to sai ya mayarwa da wanda ya ƙwace masa ko ya sace masa, sai ya mayar masa da kayansa. Suka ce to wannan ma haka ne, saboda wanda ya karɓi kuɗin mutum da riba ta hanyar riba to shi ma sai ya masa. Akwai wanda ba sa bambancewa tsakanin ya kashe ko bai kashe ba. Akwai kuma waɗanda suke cewa duka nashi ne, da wanda ya kashe da wanda bai kashe ba, matuƙar dai zai yi tuba tuba ta gaskiya. Wanda ya riga ya ci ya zama nashi, falahu ma salafa. Wanda ma bai cinye ba, ya sayi gidaje, ya sayi motoci, ya aje account ɗinsa, falahu ma salafa, shi ma ya je ya riƙe nashi ne, illa iyaka dai yayi tuba ta gaskiya akan ba zai koma ba. Wannan shine ra'ayin da Ibn Taymiyyah yake karkata zuwa gare shi. Wannan ra'ayin na uku, cewa falahu ma salafa din sawa'un ya cinye ko bai cinye ba, ya zai ya riƙe ya zama nashi. Suke cewa Ibn Taymiyyah da waɗanda suke cewa da a ce za a haɗa tuban da cewa sai ya mayar da duk abin da ya tara ta wannan hanyar, duk sai ya dawo da su, komin yawansu. Wani ya sayi gidaje barkatai, ya yi motoci, ya gina kamfanoni, ya yi waye, ya yi waye, duk ta hanyar wannan. Sai ya zo a ce za ka tuba? Eh, zan tuba. To yanzu za mu duba kamfanoninka da ka gina na riba da waye na riba da waye na riba, duk sai ka dawo da su. To in ba a yi sa'a ba kai zai wahala ma. Zai ki tuba. Shekara da shekaru yana tara dukiyar amma ta haka. To kaga wannan zai jawo ya ma fasa tubar gaba ɗaya, saboda tsananin kwaɗayin dukiyar ɗan adam yake da ita. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Saboda tsananin san abin hannunsa, a ce sai ya tattaro dukiyar da ya wahala tara ta hanya, to sai a raba shi da tuba. Sannan kuma ta ya za a iya tacewa a gane wannan kuɗin na gurin suwa da ne da ya karɓar, wannan na gurin suwa da ta ya ba zai yiwu ba. Saboda haka akwai wanda ya fara tun daga zero ne har ya kai abin da ya kai. To wannan haramcinsa ya sha bamban da haramcin abin da ka karɓa daga wani ba da yardarsa ba. Akwai bambanci. Wannan haramun ne, amma akwai taradi.
Lokacin da zai yi harkar, wanda zai harkar da shi ai da yardarsa, ba matsa masa yi ba. In ya ce ba zai yi ba shikenan zai bashi. Sabanin wanda zai tare mutum ya kwata, sabanin dan fashi, shi wanda ai ba taradi tsakaninsu. So kaga ba za a yi kiyasin wannan da wancan ba. Shi wancan galibi wani abin da yake da taradi da yardan mutum aka yi shi, za ga mutum ba zai riƙe abin a ransa ba, ko da a lokacin zai ji zafi cewa yanzu wani ma sai ya mun haka, amma dai ƙarshe dai zai manta. Amma abin da aka tare mutum aka kwata, to har abada in ya ga wanda ya kwaci kayansa sai ya ji wani abu a ransa. Ba ma shi ba, inda zai sanar da 'ya'yansa da jikokinsa cewa wane ya ƙwace min dukiyata ne, to babu shakka ba za su manta da wannan abun ba. Ba mamaki ma a yaƙi a tsakanin ɓangarorin biyu akan wannan. Kaga ba za su zama ɗaya ba, ba su zama ɗaya ba wajen hukunci. Sannan kuma da sata da ƙwace da ire-iren waɗannan abubuwa da ake yi ba tare da yardan wanda aka yi tare da shi ba, wannan haramcin sa abu ne maftur. Mutane kowa yana jin wannan, ko ba musulmi ba ne, yana jin cewa wannan abu ne mai kyau ba. Saboda haka bayyanar haramcin wannan ga kowa da kowa yafi akan bayyanar haramcin riba. An fahimta? Yafi tsanani akan bayyana su, tafi bayyana akan haramcin riba, duk da cewa ita riba tafi tsanani saboda abin da zai fi, wato inda riba tafi tsanani saboda duk abin da za a riƙa yin sa da yarjejeniya, haramun ɗin da ake yin sa da yarjejeniya, haramun ɗin da ake watakila legalizing ɗinsa amma halatta shi abin a dokance, ya fi muni don ya fi yaɗuwa akan haramun ɗin da kowa yake ganin shi munkar ne. An fahimta? Haramun ɗin da kowa yake ganin shi munkar ne, kai da ni da kowa zai ga wannan abun ba mai kyau ba ne, to duk za mu haɗu wajen yaƙarsa. Amma abin da aka ɗauke shi cewa da yardar mutum ake yin sa, kuma ma watakila an ma masa dokar da ta halatta shi, to wannan ya fi saurin yaɗuwa, kuma sannan ba za a damu wajen yaƙarsa ba. Saboda ka ga duk ba za ka daidaita wannan da wancan ba. To watakila wani ya ce to ai idan mutum ya san in ya ci riba, ya karɓi kuɗin riba kafin ya tuba ya zama nashi, to watakila ya ce to in haka ne bari in bari sai na ƙara ka, in kullum zai tuba sai ce bari dai in ƙara dai akwai wata mu'amala bari in gama da ita, saboda ya san in ya tuba za a ce ya zama naka, to sai ya dinga jan kafa, ya dinga jan kafa. To kaga wannan sai a gaya masa cewa ai ajali ba a hannunka yake ba, al'ajalu biyadillah, ba wanda ya san sanda mutuwa za ta zo masa. Saboda haka tana yiwa kana wannan daga kafar Allah ya karɓi ranka. Saboda haka kai ya santo wannan saukin da zaka samu ya hana ka gaggauta tuba, domin kana iya kwana a ciki, kana iya samun kanka a kabari baka tuba ba. Saboda haka sai a gaya masa wannan. Kuma ai kamar tuba ce, ai kaga mun san cewa at-taubatu tajibu ma qablaha, mutumin da ya tuba at-ta'ib min dhanbi kamar la dhanba la, mutumin da ya yi zunubi ya sha giya ya yi zinace zinacinsa sai ya tuba, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To wannan ai ba zai wato fadar wannan, duk da mun san cewa wani tunda za a canza mun bari in ci gaba da abin da nake yi sai daga ƙarshe na tuba, wannan zai hana a faɗi hukuncin? Ba zai hana a faɗi hukuncin ba, ba zai hana ka ce wanda ya tuba ba Allah yana shafe masa laifuffukansa na baya, ba zai hana ba. Ko da ko wani zai iya taswifin tuba, zai iya ɗaga ƙafa ya ta jan jiki wajen tuba, ba zai hana ka faɗi hukunci ba. Haka wannan ma ba zai hana a faɗi hukuncin ba, dan za a samu wani ya ce to bari in ƙara lokaci saboda mu'amala kaza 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 in gama da ita sannan in tuba, tunda an ce nawa ne. Saboda haka wujubu tarahi wannan la yulghil hukum, ba zai soke wannan hukuncin ba, kuma zai bata rahamar Allah da falalarsa ba, ba zai bata rahamar Allah da falalarsa ba. Kuma mutum ya yi ta jan kafa wajen ya tuba har sai ya karɓi abin da zai karɓa na riba, ya fi masa sauƙi akan ka haramta masa duka dukiyar ma ya fasa tuban, da ya ja kafa wajen sai ya karɓi kuɗi kaza sannan ya tuba, da kuma ka haramta masa dukiyar duka ya ki tuba, wanne fi sauƙi? Gara ka bashi ya ja kafa din ya tuba. Saboda ka jan kafarsa wannan ba zai hana ka abin nan ba, ba zai hana ka gaya masa hukuncinsa ba. Daga hannu kake yi? To.
To da za mu shiga wata mas'ala a cikin ayar kafin mu je ayar gaba, tunda mun ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Akwai mas'alar da take ƙarƙashin fadar Allah subhanahu wataala la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Shine shigar aljani jikin mutum. Sau da yawa daga cikin malamai sun yi hujja da wannan ayar akan cewa ashe aljani na iya shiga cikin mutum, tunda shaitan aka ce shaitan ana nufin jinsin aljani. An gane jinsin aljani fitinanne mara jin magana shi ake cewa shaitan. Haka na aka samu jinsin mutum fitinanne mara jin magana shi ma sunan shi shaitan. So aka shayatinul insi wal jinni. So haka wannan shaitan da ake magana a nan ya takhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ana nufin shaytanul jinni wanda shaidanun aljanu suke bige shi. Saboda haka ya samu hauka ko ya samu farfadiya da sauransu. To wannan ayar da yawa daga cikin malamai sun yi hujja akan cewa abin nan ana samun masul jinni ga al'insi, mutum yana wato shedan yana aljani yana iya shiga jikin mutum ko ya abin nan ya shafe shi da cuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yajri min ibni adam majra ad-dami. Shedan yana gudu a jikin mutum magudanar jini, wato yadda jini yake gudana a jikin abin nan, yadda jini yake gudana a jikinka haka shedan yake gudana a wannan magudana. Saboda haka almas bigewar aljani ga mutum wannan wani abu ne da duka Ahlus sunna, ammatu Ahlus sunna suka yarda da shi. Babu wani cikin Ahlus sunna da ya fita daga wannan hukunci cewa shedan aljani yana shiga jikin mutum. Duka Ahlus sunna sun yi abin nan. Abul Hasan al-Ash'ari a cikin maqalat ɗinsa yayi nasi akan haka. Abul Hasan al-Ash'ari yayi nasi akan haka. Haka nan da yawa daga cikin al-mutakallimun duk da sun riƙe ilmul kalam cikin harkokin bincike na aqida su ma sun yarda da wannan. Saboda haka akwai massi na haƙiƙa na aljani ga jikin mutum, duk da an samu wasu daga cikin ahlul kalami da suka yi inkarin abin kamar Mu'tazila, kamar al-Jubba'i da Abubakar Razi, Ibn Hazm ya kore shi ma, kamar yadda masu aiki da hankali zalla ba tare da komawa ga nassi ba su ma suka kore wannan. To amma wannan babu hujja da za ta nuna korewar, kuma insha Allah wannan gaba za mu ƙara tattauna ta a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.